Ƙungiyar agaji na Jama'atu Nasril Islam ɓangaren mata ta gudanar da rarrabawa marayu kayayyakin sallah da na abinci a sakatariyar ƙungiyar da ke cikin garin Jimeta a ƙaramar hukumar Yola ta Arewa da ke jihar Adamawa. Malam Gambo Jika, shugaban majalisar harkokin addinin Musulunci a jihar Adamawa, ya gabatar da jawabi kamar haka.
Da yawa ba za su kira sunan wannan ƙungiya da Women Wing na Jama'atu ba. Amma ni na san da fara.
Ma a jawabinsa, sakataren Jama'atu Nasril Islam a jihar Adamawa, Malam Umar Bafari Kyam, cewa ya yi.
Memba na kwamishinan mu daga ɓangaren mata, sauran jami'an Jama'atu Nasril Islam na jiha da na ƙananan hukumomi, masu girma jagoranci na Women Wing da kuma membobinsu na jiha da na ƙaramar hukuma, sauran jama'ar mahalarta, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna gode wa Allah madaukakin sarki da ya haɗa mu a wannan wuri, taro mai albarka, zama na alkhairi.
Hajiya Amina Muhammad Bashar, amirar ƙungiyar agaji na Jama'atu Nasril Islam ɓangaren mata a jihar Adamawa, ta yi ƙarin bayani dangane da rarrabawa marayu kayayyakin.
Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ƙaddara ya nuna mana wannan rana, wannan watan, kuma a daidai wannan lokaci a rumfan Jama'atu wajen rabawa marayu kayan sallah da kuma abincin sallah. Muna godiya ga waɗanda suka taimaka da kuɗinsu, da ƙarfinsu, da shawarwarinsu duka. Allah ya saka musu da alheri. Gaskiya abun da ya sa muke taimakawa marayu domin kwaɗayin hadisin Annabi da ya faɗa cewa duk wanda ya taimakawa maraya tare da shi za su shiga aljanna. Kuma muna roƙon Allah ya raya su, su ma su zama wani abu, su taimakawa 'yan uwansu marayu. Kuma muna kira ga masu hannu da shuni, kai ga jama'a gaba ɗaya, in mutum ko baka da shi, ba wai sai mai kuɗi ko wanda yake da mulki ne zai iya taimakawa maraya ba. A'a, duk komai ƙanƙantanka, in kan ƙanƙancin abun da kake da shi, ka taimakawa maraya don ka samu ka shiga cikin wannan hadisin.
Wasu daga cikin iyayen marayu da suka samu kayayyakin abincin sun bayyana farin cikinsu da godiyarsu dangane da rarraba musu wannan kayayyaki, wanda a cewarsu hakan zai taimaka musu wajen gudanar da bukukuwar sallan cikin kwanciyar hankali ba tare da matsala ba. Don haka ne ma suke gode wa ƙungiyar agaji ɓangaren mata na Jama'atu Nasril Islam bisa wannan taimako da suka yi musu, tare da kiran sauran ƙungiyoyi da ma ɗaiɗaikun jama'a da su yi koyi da wannan aiki da ƙungiyar agaji ɓangaren mata suka gudanar domin taimakawa marayu da ma marasa galihu.